Tunda na ga bidiyon ka wanda kake magana akan mutanen da basu iya karatu ba, basu iya rubutu ba, hankali na ya tashi wallahi. Musamman inda kake cewa idan a yau baka iya karatu da rubutu ba, kar ka damu, amma kar ka bari gobe ma an zo ana lissafin mutanen da basu iya ba a ce mutum yana ciki. To ni ina ciki, ban iya karatu ba, ban iya rubutu ba. Kuma tun bayan lokacin da na haɗu da bidiyon ka hankali na ya tashi. Ina ta ƙoƙarin in ga ya za in koya, amma duk sanda na yunƙura sai zuciya na ta ce ba zan iya ba. Ji nake ba zan iya ba, na riga na makara. Amma kuma rashin hakan yana matuƙar damuna. Wannan wani bawan Allah ne da muka yi magana da shi yake faɗin haka akan matsalar rashin iya karatu da rubutu. Ba wai ana maganar Turanci ba ne, ina magana akan karatu da rubutu na Hausa ne. Shi a maganar shi ya ce da bai damu ba wallahi. Sai lokacin da ya haɗu da bidiyo na wanda na yi magana akan mutanen da ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba, sannan abin yake ɗaga masa hankali. Amma babban abin da yake jin tsoro shine ji yake.